To, kira dai na farko ga dakarun nawa ne. Na gode musu bisa irin yadda suka ɗauki umarni suke aiki ba ji ba gani, ba dare ba rana. Musamman abin sha'awa, wato mutanen da suke bin hannun da ba nasu ba yanzu sun shiga tsari. Mutumin da zai shiga kwana hannun hagu sai ka gan shi a dama, mutumin da zai shiga kwana dama ka gan shi a hagu.
Kaga za a yi ta karafkiyar shan
Ana ta karafkiyar shan. To amma yanzu mutumin da zai bi dama, in an bai wani ɓangare hannu ya wuce, za ka gan shi ya taho si ya wuce. Wannan abu ya min daɗi yadda na ga mutane sun karɓi wannan gyara. Kuma wanda zai shiga hagu ba a tare shi ba, shi ma wanda zai miƙe ya san zai tsaya a tsakiya ne. To wannan ina roƙon jami'ai na su ci gaba da ƙoƙari a kai, kuma al'umma su fahimta su dinga bin wannan tsari. Na ɗaya kenan. Na biyu, ina daɗa kira ga jami'an hukumata da muke aiki tare da su, don Allah, don girman Allah, a dinga yin adalci wajen gudanar da aiki, saboda al'umma suna kuka, muna ji, wasu kukan da gangan ne, wasu kukan na gaskiya ne. To mafi a'ala dai idan ka yi adalci, ka bayar da aka baka haƙuri, kai wa mutum wonin tsakaninka da Allah, ba wani abu ka karɓa hannunsa ka bashi ba, kai ka ji daɗi, shi ya ji daɗi, Allah ya ji daɗi da ku gaba ɗaya. To wannan ina kira da a ci gaba da wannan. Sannan al'umma godiya zan musu, domin a ce a cikin wata 6 a samu kusan mutum 300, yanzu ma nambar karuwa take yi, wanda suka ce balantiya za su yi saboda sun ga aikin nan yadda ake yin sa, su shigo cikin al'amari suna taimakon mu. Gaskiya babu abin da za mu ce da wannan sai godiya.
Masu kallo da sauraro, ɗanɗano jiran kaso cikin wannan shiri na musamman da ke tafi babu daɗewa daga kamfanin Magana Jari Media Consult. Suna na Wazira.